Amsaktum, da sai ku riƙe khashyatal infaq. Ka dubi tun da yake ciyar da mu ba koma baya. Gashi da ƙasar mu an zo ana sace dukiyar ƙasar mu a Zamfara, da manyan ƙasan sun sani, da sarakunan da manyan ƙasan sun sani, ana ɗebe gwal a Zamfara akwai, a Kano akwai, a Sokoto akwai, a Argungun akwai, a jihar Kaduna akwai, a jihar Gombe akwai, a jihar Bauchi akwai, a Taraba akwai, a Nasarawa uwa ba gudu akwai, a Kogi akwai, amma sun yi shiru. Ba abin da ka bana a daji ne ake cire wannan, ana cutar da kabilar Fulani da Hausawa, su kamo wannan don a ci gaba da kar a shiga daji a yi wannan satan. Kuma kayanmu ne, amma Allah zai yi maganin shi da gaggawa da albarkan sunansa ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u, ya sari'u. Allah zai yi maganin abin da gudu da albarkan Qur'ani. Wa kana insan, mutum ya kasance katuran mai yawan ƙwauro ne. Akwai ƙwauro ga ɗan adam, shi ne bature ya ɗauka a yi. Idan ya karɓi kuɗin albashi sai lissafin abin da zai ci, abin da zai kashe. Haka ɗan makarantar jami'a ma yake yi. Amma ba mu labarin wani ɗan makaranta sai ya sayi gwangwamin bilinsa, lokacin sile ne guda ɗaya ko kwabo. To da safe sai ɗan huda, sai dai ga milin ɗin na ya ɗan fari-fari, sai ji daɗin sha. Ran nan sai bakon malami ka ido, abokinsa ya zo, sun an ba da hutu. Da ya zo shi gogon ya zo sai da rashin a kai ba haka nake sawa ba, ɗan kaɗan nake sa kayan na. Ɗan adam ka tura kenan, ka tura ɗan adam. Akwai abin da Allah bai sani ba namu, akwai shi. A to shi yayi ka kenan. Mai Buhari bai san komai ba, mai Muslim bai san komai ba, mai Turmuzi bai san komai ba. Kuma ma babban laifin ba a ce yayi ba. Babban laifin duk wani mai littafi ba inda Allah ya bashi umarni yayi. Idan ka ga mutum ko yana karatun Qur'ani, yana yin abin da aka umurce shi ne. Amma duk wani littafi da kaga muka ɗauka muna yi, a'a, sa kai kenan, ya fi bauta ciwo. In an gan shi yana yi, ya ce kana nazari ne. Amma an ga mai Qur'ani ana tilawa ne, Allah ya amsa, Allah ya amsa. An ga ka ɗauki zai ce kana nazari ne, to Allah sauke mu mun gaba.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Wani rikici da aka kara shekara dubbai ana gaya ma Annabi Muhammadu baya nan. Dan uwa, mu riƙe Qur'anin mu, mi walkama da Alƙur'anin. Har ma in kana karanta Qur'ani baka jin farin ciki, kai kafiri ne kawai, kafiri ne kai kawai. A karanta Qur'ani ka jiran ka a bace, to dan wuta ne kai kawai. Walqad atayna Musa, mun ba Musa, inji Allah, tiska ayatin, alamomi na ayoyi guda 9, bayyanatin abili da ka gani ka san daga Allah ne. Sanda ya riga haɗa maciji, macizai su taru, sanda ya riga ɗauke su, kuma in ya ɗauke ba za a ga ya kumbura ba, sanda a buga tekun ta ɓare. Kai, wannan aya ne. Muhammadu tun da baka, fas'al bani Isra'ila, tambiya ɗan Isra'ila, iz ja'ahum, lokacin da Musa ya taho masu. Amma duk rashin kunya a tsakiyar kasuwa, faqala lahu fir'aun, fir'auna ya ce wa Musa, ya ce inni ni matsayaci, inni ni la'azunnuka, ina zatanka ya Musa. Sai da ya ce ma ya Musa masahuran, ina ga baka da hankali a jikinka. Masuran, wanda aka janye hankalinsa, wanda hankalinka bai cika ba, ka zo gabanmu ne ka ce akwai wani Allah. To yaya gogana ya
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Kunyan mara kunya, kaji Bahaushe, kunyan mara kunya. La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda shi Fir'auna ya ce inni la'azunnuka ya Musa, ko inni la'azunnuka ya Musa mashuran, baka da kan gado. Kala sai Musa ya ce, sai ya zo da wani abun ba mai, ya kawo lanjaye, ya kawo kat, ya kawo fi'ili mali fastin, ya ce laqad alimta, haƙiƙa ka sani, shegantaka ce irin taka. Laqad alimta, haƙiƙa ka sani, ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da wayannan at-taura illa rabbus samawati wal ardi, sai dai ubangijin samai da kasai. Wannan at-taura ka san daga Allah ne, basairan daga ganin su ka sa ido ka san daga Allah ne. To oh, ka ce ni mahaukaci ko? To wa inni ni Musa la azunnuka, ina sakarkan cewa ya Fir'aunu masburan, abin hallakarwa ne kai, hallaka ka za yi. Ka dubi wancan mashuran masburan, aha, mashuran masburan, ismu kana ba ya ce ma ismu maf'ul ba, ya ce masburan abin hallakarwa ne, za a hallakar da kai. Na Musan ya tabbata ko bai tabbata ba? Aji maganan manya.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Fir'aunu fa'arada fir'aunu, Fir'auna yayi nufin an yastanfizahum, ya tafce su min al-ardi, ya raba su da duniya, ya bi su, ya bi su, har ma kakana yana ciki ya ce ha kai ga tudu kuma ka doshi ko tekun, ya ce Allah ne ya ce mu bi wurin, ina jin daɗin wannan, ina za ga tekun yanzu kama ibni a koroka sai kai ta bakin kogi, to aka ga ruwa zaka je kai za ka ka kenan, amma kai ta Wukari ko ta garin su Biliya Jibu kai gabas za ka yi ta tudu kai ta tafiyan ka, Allah ya kiyaye. To yi Musa sai doshi kogi, ya ce to ina za ka je? Ita Allah ne ya ce in je. To me yasa nake jin daɗi? Tunda Allah ya ce mu tsaya alƙur'ani, to kai kuma ina za ka? Fara da Fir'aun, Fir'aun ya yi nufin an yastafi ya fyauce su, ya kashe su min al'adar, ya raba su da duniya. Allah ya ce ba fa a gara kanahu, shi kadai aka kira tukun, sai muka nutar da shegen sama, wa man ma'ahu jami'an, da duk wanda suka bi shi. Allah kenan. Wa man ma'ahu, da wanda duk ke tare da Fir'auna jami'an, an share su kaf. Wa qulna
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Na gode. Allahu akbar. Tsohuwa ta ga abin mamaki, ta ce Allahu akbar. Dan nan wa qulna, sai muka ce min ba'dihi, bayan mun shaƙe shi ya mutu, wanda suke tsoro an gama da shi, kurarsu an kan kurar da karnuka, sai muka ce libani Isra'ila, ga 'yan Isra'ila, yaskunul arda, ku zauna kan ƙasa, yau duniya ta ku ce, yau kuma duniya ta ku ce, ku yi zaman ku kawai. Libani Isra'ila yaskunul arda, ku zauna kan ƙasa, amma ba za a daɗe ba. Fa iza jaa wa'dul akhirati, idan alkawarin ƙarshe ya taho, ji ina bikun lafifan, zan zo da ku jama'a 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 jama'a, mai rabo ya bi ta dama, mara rabo ya bi hagu. Lokaci yayi? Ni ko ban gaji ba. Atullahi ya ce lokaci yayi. Allah mutumina. Eh? A'a, ai akwai sallah. Akwai sallah. Akwai sallah. Ai in ka ji ayatul lahi ya faɗa, to mu tsaya nan ya fi daidai, gobe sai mu tashi wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وما محمد، ما كان محمد على محمد، محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.